Ɗan takarar gwamna, muna kallon ka ne nan a matsayin Bola Tinubu, muna kallon ka a matsayin leader, muna kallon ka a matsayin Aminu Bello Masari, muna kallon ka a matsayin ɗan takarar gwamnan mu, kuma wanda zai anchoring bisa yadda Allah ya ci ma jam'iyyar APC zaɓe daga sama har ƙasa.
Mutanen jihar Katsina, akwai abin da ke damunmu wanda shine ciwon kowane mutumin da ke wannan jihar.
Muna son kowa domin kowa na da amfani, kuma ba mu yarda da sharri da cin amana ba, in ji Honorable Musa Adamu Funtuwa, kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Katsina. Honorable Musa Adamu Funtuwa ya faɗi hakan ne a ranar Juma'a 9 ga watan 9 na shekarar 2022, lokacin da yake kaddamar ma da ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, ƙungiyar APC Consultative Forum a gidansa da ke jihar cikin garin Funtuwa. Wannan ƙungiya ce wadda za ta yi aiki don tabbatar da nasarar jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Kuma da izinin Allah za ta ba da ƙuri'u mafi rinjaye a cikin ƙuri'un da APC za ta samu a shiyar Funtuwa.
Allah, mutane suna addu'a ce Allah ba mu daidai da zamani, daidai da shugabanci. Da wai ga an kankala ka huskokin da ke nan wuraren sun gajiya, sun ga yau, kuma sun san siyasa. Balantana a maganar maja inda ba gori. Mu a tsari na wani tahiya, abin da muka ɗauka shine ba mu yadda a raina kowa ba, kuma kada ka yadda a raina ka, kuma ka isa, kana iyawa, ko babu wanda bai da amfani, muna buƙatar kowa. Idan wannan bai san Musa Adamu, to ya so dan Uzairu. In yana son Uzairu, mu dai ya zo mana APC, ya zaɓi Bola Tinubu, ya zaɓi Gwagware, ya zaɓi jam'iyyar APC har ƙasa. Ba mu yarda da ture-ture ba. Dan juma bai haɗan mai arziki. Ba mu yarda ture-ture ba, ba mu yarda da sharri ba, ba mu yarda da makirci ba, amma mukan koye shi don mu kare kanmu. Yadda an mana za mu iya rama daidai da aka mana, ko mu ɗora ɗaya toliya. Ba mu faɗa da kowa, ba mu tsoron kowa, amma mun iya da girmama kowa, mun iya mutunci. Shi ya hemu da arziki, yaƙi ma shi ma ɗan takarar to mayaƙi ne. Mu ma nan da muke magana, Allah ya ƙaddare mu, wadda ta yi mahina ƙaura hasai hare ta, wadda ta yi mahiyata ɗan wurare ya heta. To kaka. Saboda haka mu yaƙi mai haɗa auren kakanninmu saboda aminci da zai na yaƙi. Saboda haka wani lokaci kuke ganin mun iya limancin haƙuri, mun iya mutunci, amma da mun wotsa ne kuma waƙa Shata.
Haka zalika ya bayyana Dr. Dikko Umar Radda a matsayin mutumin da ya cancanci ya mulki jihar Katsina idan aka yi duba da gogewarsa da kuma horo da ya samu daga mai gidansu, gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari. Da ƙarshe ya bayyana wannan ƙungiya tana da coordinatoci tun daga matakin ƙaramar hukuma har akwati. Ya roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu nasara ya maida kowa gidan shi lafiya. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda cewa yayi.
Kuma duk wanda ke da tarihin siyasa a jihar Katsina, duk wanda ke da tarihin siyasa a jihar Katsina ya san a Huntuwa ake ɗorawa, kuma ya san a Huntuwa ake karyawa. Wannan zone ɗin zone ne wanda ya san 'yancin kanshi a siyasa, zone ne wanda ba a yaudarar shi da kuɗi, zone ne wanda ba a yi masu dubara, zone ne wanda ba a yi masu kama karya. Mutane ne ke da aƙida suke yanke ma kansu hukuncin abin da ya kamata a yi. Kuma ina tabbatar muku, duk da yake ni na fito daga siyasa, na fito daga yanki na Katsina yashi, ba Katsina taɓo ba, amma ina gaya muku, tunda Allahn da ya sa na fara siyasa, tunanina da abubuwan da nake gudanarwa tahiya ce wadda ta nufi aƙida, sanin ya kamata, tsaye da gaskiya da riƙon amana. Domin wa'annan abubuwan su ne za su taimake ka ba ma kawai ga mu'amala ta duniya ba, ita ce mu'amala da za ta taimake ka ko gobe kiyama. Wannan siyasar da muke yi, mutane suke ɗaukar 'yan siyasa marasa amana, masu cin amana, masu yaudara, masu ƙarya, masu cin amana. To tsakani da Allah, wannan sunan ne muke son mu canza ma 'yan siyasa a jihar Katsina. Siyasa amana ce, siyasa babu yaudara, siyasa gaskiya ce.
Siyasa tsayi da amana da riƙon amana al'umma shine siyasa. Mima mutanen jihar Katsina adalci. Ban ce ku zaɓi Dikko Raɗɗa ba, ina gaya ma mutane, amma ku yi ma mutanen jihar Katsina adalci. Ku kalli 'yan takarkarin nan baki ɗayan mu da muke takara, ku diba tarihinmu, ku diba yadda muka tashi, ku diba yadda muka yi mu'amala, mukaman da muka riƙe, ku diba yadda muka riƙe su. Don Allah ku yi ma jihar Katsina adalci, ku zaɓen mata nagari. Wannan shine maganai. Kuma ina son dukkan 'yan takarkarin su yi irin wannan jawabin, kuma dukkan mu Allah ya sa aniyan mu ta bi mu. In ta alheri ce, Allah ya sa ta bi mu. In ta sharri ce, Allah ya sa ta bi mu. In ta cin amana jihar Katsina ne, Allah ya sa ta bi mu, amana ta ci mu. Jama'a, mun wuce lokacin da za mu zo mu mutane magana mai masu ƙarya ko mai yaudare su. Kuma an wuce lokacin da ɗan siyasa zai tsaya gaban mutane ya masu ƙarya ko ya yaudare su. Mu cewa muka yi Allah ya mana hukunci da abin da ke cikin zuciyarmu, ba abin da muka gaya ma mutane ba. Domin idanunmu mu jihar Katsina muke kallo, kuma Allah ya san abin da muke nihi. Lokacinmu da dukiyanmu muka sanya cikin wannan al'amarin domin mu ga mun samu makoma mai kyau a jihar Katsina. Ina roƙonku cewa dukkan kunan da kuka taru wannan wurin, wallahi tallahi kun isa ku ci zaɓe a shiyar Huntuwa a jihar Katsina. Kowa inda ya hito yana da wa'anda suke sauraren shi, yana da wa'anda ke sauraren shi, kuma yana da wa'anda ke bin shi. Don haka wallahi in muka dage mu kaɗai da muke wannan wurin a yau, idan aka dage zaɓe na jam'iyyar APC a 2023, kamar an ci shi ne da amincewar Allah.
Shi ma da yake gabatar da jawabin godiya, Alhaji Shamsu Sule Funtuwa Dukaji cewa yayi:
Kan al'umma kan a taimaka ma tallata 'yan takararta, ana rage ma jam'iyya aikin da ya kamata ta yi ne. So muna godiya a madadin jam'iyyar APC ta jihar Katsina da Allah saka muku da alheri. Allah ya ba ku ikon riƙe wannan amana da kuke ɗauka domin a sauke ta idan Allah ya kai mu ranar zaɓe. Da fatan alƙawuran da aka ɗauka za a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Allah ya sa mu lashe dukkan kujerunmu faɗin jihar Katsina da Najeriya gabaki ɗaya. APC Najeriya, Najeriya, Katsina State, Katsina State, Funtuwa Zone, Funtuwa Zone, Funtuwa Ɗandume, Funtuwa Ɗandume, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar jiha.
Taron ya gudana a cikin harabar gidan Honorable Musa Adamu Funtuwa, wanda yake cikin garin Funtuwa, wanda ya samu halartar ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar Funtuwa da Ɗandume, Honorable Abubakar Gardi, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa, Honorable Abubakar Muhammad Total, shugabannin ƙungiyar na shiyar Funtuwa, matasa, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.